Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sarauniya Jiha, littafi na bakwai, wanda ni Shehu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Baki ɗaya al'ummar ƙasar Sikh da sarakunanta sun saki jiki kuma sun mance da wata mace wai Sarauniya Jiha. Kwatsam wata rana ana kai komo da harkoki yadda aka saba. Sai aka ga wasu baƙin mata su bakwai kyawawa wanda ba a san su ba, tsananin kyawun su ya sa jama'a na ta kallon su, inda su kuma ba su damu da kowa ba, kai tsaye suka isa fada. Bayan sun yi gaisuwa ga Sarki Ruhan, mahaifin Gimbiya Suwaida, sai suka ce su baƙi ne daga ƙasar Habasha, suna da wata buƙata ce, amma sun yi roƙo a gurin ababen bauta masu yawa, amma buƙatansu ta ƙi biya. Sun bi manyan bokaye, sun bi shaiɗanu da aljannu domin biyan buƙatansu, amma babu wani ci gaba. Shine wani babban boka ya ce su taho wannan ƙasa su yi sujjada ga farin dutse mai daraja, ma'ana abin da kuke bauta ma. Wannan boka ya ce matukan muka yi wannan bauta, buƙatanmu za ta biya. Mu kuma mun yi rantsuwa matukan muka samu biyan buƙata sai mun yi amfani da dukiya da ƙarfin dantse da kuma kaifin takobi domin sanar da duniya babu wani abin bauta face farin dutse mai daraja abin bautanku. Lallai mun sha alwashi in dai buƙatar mu ta biya sai mun sanya abin bautanku ya zama na farko a duniya. Kai ya aiko da Sarki Rohan ya ji kalaman matan nan sai ya kamu da tsananin murna da farin ciki, ya umarni da a ɗauki matan nan a kai su gidan bauta domin su gabatar da bautansu. Da sauri Gimbiya Soyayya ta miƙe ta yi tsawa ta ce, "A'a baba, lallai ni ban gaji da waɗannan mata ba, domin ba su yi kama da mutanen Habasha ba. Domin mun gwabza yaƙi da mutanen ƙasar Habasha har sau uku, na san irin siffan mutanen ƙasar Habasha, mazansu da matansu." Kafin sarki ya magana sai ɗaya daga cikin matan ta dubi Gimbiya Soyayya ta ce, "Gaskiyanki ranki ya daɗe, lallai ki sani mu mun kasance ne 'ya'yan sarkin Habasha ne, kuma mahaifiyarmu ita 'yar ƙasar Hindi ne, shi yasa za ki gan mu mun bambanta da kalar jama'ar ƙasan, domin mun yo kalar mahaifiyarmu ce." Ta yi ƙasa ƙasa da murya tana kuka ta ce, "Amma idan har ba ku aminta da mu ba, za mu haƙura mu koma ƙasarmu domin ba ma da nufin kowa da sharri." Gimbiya sai ta ce, "Lallai ba mu aminta da ku ba kuma ba za mu taɓa aminta da ku ba." Ta yi mun tsawa ta ce, "Ku kama gabanku ko kuma takobi na ta yi zariya a tsakaninku." Tuni suka yi shirin fita a fadar, sai Sarki Rohan ya yi tsawa ya ce, "Ku dakata." Suka tsaya. "Lallai idan ‘yata bata aminta da ku ba, to ni da jama'ata mun aminta da ku, domin ku baƙinmu ne masu girma, domin kun zo girmama abin bautanmu ne, saboda haka za mu karrama ku ta hanyar kai ku fadar abin bautanmu." Suwaida ta yi tsawa ta ce, "A'a fa baba, za ku yi kuskure babba." Sarki ya daka mata tsawa ya ce, "Ke ce dai za ki yi kuskure, kina so ki daƙile abin bautanmu ta hanyar yi ma baƙinsa katanga a tsakaninsu." Ta buɗe baki za ta yi magana sai sarki ya daka mata tsawa ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Kada ki ƙara ce min komai domin ba zan saurare ki ba, sannan jama'a za su yanke hukunci a tsakaninmu da bakinmu." Sarki Ruhan ya dubi jama'arsa ya ce, "Ya ku jama'ar ƙasata, kuna jin buƙatan baƙinmu kuma kuna jin takaddamar da ke faruwa tsakanina da ‘'yata Suwaida. Ni ina cewa za mu karɓi bakinmu hannu biyu, ita kuma tana cewa a'a, kada mu karɓe su." Ya daga murya ya ce, "Ku me kuke gani ko me kuka ce?" Baki ɗaya suka ɗauka, "A karɓe su, a karɓe su, a karɓe su, domin manyan baƙinmu ne." Sarki Ruhan ya dubi Gimbiya Suwaida ya ce, "To ‘'yata, kin ji jama'a ta suna bayyana sabo suna bayana, saboda haka ba ma gayyarki a wannan tafiya, domin rashin yardanki zai iya kawo mu bakin mu tarnaƙi." Hankalin Gimbiya Suwaida ya tashi, idanun da suka yi jajajir, jijiyoyin jikin da suka kumbura suka yi burɗin burɗin. Ta ƙare ma jama'ar fadan nan kallo tsaf, sannan ta yi duba ga mahaifinta ta ce, "Lallai ba zan bi ku ba domin bin umarninka, amma ina roƙonku da ku yi ƙoƙarin kwala min kira a duk lokacin da kuke buƙatar taimako na." Sannan ta kalli baƙin matan ta ce, "Ko kuma ku sani in dai kuka yi yunƙurin cutar da ƙasata, mutuwa za ku yi." Kawai sai ta yi waje ta fito dokinta ya zaburo a guje, ta daka tsalle ta haye dokin ta yi bayan gari abinta. Su kuwa jama'ar gari da Sarki Ruhan da bakin matan nan sai suka ɗunguma zuwa gidan bauta. Tafiyar daƙiƙa 60 ne suka isa gidan, inda aka buɗe babban ƙofar gidan jama'ar bauta, inda aka buɗe babban ƙofar gidan bautan, jama'a suka ɗoru a ciki. Sarki ya gabatar da 'yan matan nan ga malamin gidan bauta. Malamin ya zuba matan nan idanu, sai ƙoƙonto ya shiga zuciyarsa.
Ya ji cewa bai yarda da su ba, sai ya nufin ƙorafi ga Sarki Ruhan, amma sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan ta ambaci wata kalma, take wani haske ya shiga jikinsa, ai sai ya mance komai ya kuma kasa tuna komai. Kai tsaye ba 'yan matan nan izini da su kewaye abin bauta, ai sai suka kama kewaye abin bautan suna ambaton wasu harɗaɗɗun kalamai marasa kan gado. Kawai sai wani farin hayaƙi ya riƙa tashi a ɗakin abin bautan, da kaɗan da kaɗan ya riƙa yawa, nan fa jama'a suka riƙa tari suna zazzare idanu, tukuna suka fita a cikin hayyacinsu. Kawai sai 'yan matan nan suka babbaka dariya suka duba suka dubi sarki da jama'arsa wanda sun daɗe ta fita a hayyacinsu, babu ƙarfi ko kaɗan a jikunansu, domin tsinke ba za su iya ɗauka ba. A tare 'yan matan suka ce, tabbas gimbiyarku ta fi ku gaskiya, domin mu ba mutanen Habasha ba ne. Tabbas gimbiyarku ta fi ku gaskiya domin mu ba mutanen Habasha ba ne, 'yan saƙo ne daga Sarauniya Jiha, kuma ta turo mu ne domin mu ɗauki farin dutse abin bautanku. Kawai sai ɗaya ta sa hannu ta ɗauki farin dutsen ta sanya a cikin wata jakar fata, suka ɓace, inda suka bar Sarki Rohan da jama'arsa cikin nadama suna kukan zuci. Su ka 'yan matan nan ba su bayyana ba sai a gurin da suka ɗaure dawakansu suka haye suka saki linzamin dawakan suka yi fitan ɓargo game ta da ƙura. Gudu suke tikawa tamkar za su tashi sama. Suna cikin wannan uban gudu ne suka ji an kula da wani sakaran ihu mara kan gado, wanda sai da dawakan nasu suka firgita suka yi wani turjiya gami da yin rimi suka gami da ɗaga ƙafafunsu sama suna haniniya. Da ƙyar suka shawo kan dawakan nasu suka sami natsuwa. To a lokacin ne Gimbiya Suwai ta bayyana a gabansu ta tunkaro su cikin ɗamarar yaƙi mai firgita mazaje. A fusace Gimbiya Suwaida ta taka ma dakaran nan tsawa ta ce, kai sha-sha-sha, ka natsu kai mana bayani yadda kowa zai gane. Dakaran ya ce, ranki daɗe, muna bakin aiki domin ba ƙasanmu tsaro sai muka ji ƙaran takun dawakai da muka zazzara makamai muna zazzara idanu. Kayya, ai sai ga wata tawaga na mazaje 40 bisa manya-manyan dawakai suka tunkaro mu gadan-gadan. Take muka gyara tsayuwanmu muna jiran ƙarasowarsu. Sam ba mu ɗaga hankalinmu ba domin mun raina yawansu kuma mun raina siffarsu. Lokacin da suka iso gare mu sai shugaban su ya daka mana tsara ya ce, kai tsinannu, ku sani ban zo yaƙi da ku ba, kawai na zo ɗaukan abin bautan ku ne in yi gaba, amma fa in dai kuka ce za ku hana ni to ba iya ko ba ilahirin jama'ar birnin ku sai na hallaka su. Wannan kalamai nasa ya hargitsa mu, inda muka kwara ihu baki ɗayan muka afka musu da yaƙi. Wayyo, wannan shine babban kuskuren mu domin ƙarfin su ya wuce tunanin mu, iya sarrafa takubban su ya zarce sanin kowa, domin duk mutum ɗaya cikin su to daidai yake da dakare 10,000 namu. Kamar ɓarnar iska haka dakarun nan suka kashe mu cikin ƙanƙanin lokaci, suka riƙa mana kisan kiyashi. Tuni gawawwakin jama'an mu ya yawaita, a ƙarshe muka tsorata muka yi niyyar gudu, amma ina, ai babu ɗayan mu da ya samu ya tsira, kaf sun kashe mu kisa irin kisan wulaƙanci. Ni kaɗai suka bari a tsakiyar gawawwakin jama'an mu, jini na kwarara kamar kogi. Kamar kogi ta ɓarke. Tsananin takaici da baƙin ciki na kwarara ihu sannan ɗauki takobi zan kashe kaina, sai shugaban dakarun ne ya daka min tsawa ce, kai mahaukaci, kada kuskura kashe kanka. Na kalle shi na ce, to menene amfanin rayuwata, ko me yasa ba kashe ni ba? Sai ya bushe dariya tamkar ya dare. A ƙarshe ya tsoke fuska ya ce, kai wawa, na barka ne domin ka ceci rayuwar jama'ar da ke cikin birnin ku. Na san ka ga bala'in da muka sauke ma jama'ar ku a cikin ƙanƙanin lokaci. Lalle ka ce ka je ka ba sarkin ku da jama'arsa labarin ƙarfin dantsanmu da iya sarrafa takobinmu, sannan ka ce musu lallai na zo ne domin in kashe ɗaukacin jama'arku, amma za su iya tsira da rayuwarsu, dukiyoyinsu da dabbobinku in suka bar mu muka ɗauki farin dutse muka yi tafiyanmu. Sannan ya daka min tsawa ya ce min in maza in zo in faɗa muku. Sai da na fara tafiya ya ƙwala min kira, na waiga sai ya ce min, ka ce ma gimbiyarku ta zagaya kusurwowin nan guda huɗu na birnin ku, za ta tarar da baki ɗaya dakarunta 4,100,000, ba kowa ba kowa mun kashe su baki ɗaya. Ko da gimbiyar ta ji maganganun wannan dakare sai ta kwarara ihu ta ce da shi, ka dakata, ya isa haka. Ta zara takobi ta ce, ina mai rantsuwa da jinin dakaru na 4,100,000 da kashe su yau ɗin nan sai na kashe tsinannen dakarun nan 40. Na ƙona gawawwakinsu a cikin birni na. Sai ta nufi ƙofar fita da sauri. Mahaifinta Sarki Sharo ya tare ta ya ce, a a'ata, waɗannan dakaru ba mutane ba ne, shaiɗanu ne. Tabbas in dai su 40 ne suka yi mana wannan ɓarna to ba za mu iya yaƙi da su ba. Kawai mu ɗauki abin bautan mu farin dutse mu ba su domin mu tsira daga sharrinsu, domin da a ce za mu yi nasara a kansu Na tabbata da kanta Sarauniya Jaha za ta bayyana, kuma bayyanar ta masifa ce a gare mu. Jin haka sai Gimbiya Soyayya ta kurma ihu ta ce, "Ina baba, ni ina rayuwa ce domin al'ummata, tabbas ba zan miƙa wuya ga wani azzalumi ba, mutum ko aljan. Sannan ba zan taɓa bari wani ya raba mu da farin dutse ba sai in har bana numfashi." Idanunta suka yi jawur, jijiyoyin jikinta suka kumbura suka yi burɗin-burɗin. A hargitse ta kalli babanta ta ce, "Baba, ka yafe min, amma zan fuskanci waɗannan shaiɗanun domin mu goga yaƙi kalma da kalma, dantse da dantse, takobi da takobi. Lallai ba zan taɓa saurara wa maƙiyana ba." Sai ta yi fito a guje dokin ta ya zo ta dafa shi ta ce, "Mu je ɗan alkawari." Ta yi tsalle ta haye bisa dokin, shi kuma ya yi haniniya, sannan ta fita a guje tamkar an harba kibiya. Lokacin da Soyayya ta yi ma dokin ta kaimi ta fita a guje ta yi wajen gari, sai jama'ar da suka bi ta da kallo. Sai Sarki Rohan ya ce, "Ya ku jama'a ta, lallai muna cikin bala'i domin ba ma tabbacin 'yata Soyayya za ta yi galaba akan waɗannan shaiɗanu ko kuma za ta faɗi. Yanzu menene abin da ya kamata mu yi?" Sai malamin gidan bauta ya ce, Mu duka addu'a ya kamata mu yi domin gimbiyanmu ta samu nasara akan maƙiyanmu." Baki ɗaya jama'a suka ɗunguma suka nufi gidan bauta, suna zuwa baki ɗaya suka durƙushe a bisa gwiwowinsu, suka haɗa tafukan hannayensu gami da rintsa idanun, sannan suka fara su balbada addu'a. A can kuwa bayan gari, shaiɗanun dakarun Sarauniya Jaha sun saki jikin suna ta wasa da takubbansu cikin nishaɗi domin sun yi imanin cewa babu wani mai ƙwarin gwiwa da zai iya tunkararsu da yaƙi. Ko ma su yadda suke takama da ƙarfin dantse game da ƙarfin tsafi, ba sa shakkan fuskantar kowace irin runduna ko da ko sun kai nawa. Kwatsam sai suka hango ƙura ta turnuƙe sama ta nufo su. Shugabansu mai suna Balgus ce da yaransa, "Saƙonmu ya iso fa." Sai suka tsai da komai suka tsaya suna sauraron ƙarasowar wannan guguwa. Ko da guguwar ta ƙaraso ta tsaya cir ta yi rimi can ta fara lafawa, sai Gimbiya sai ta bayyana a gaban dakarun nan 40, babu alaman walwala a fuskanta. Shugaba Balkus ya ce da ita, "Ke ‘yan mata, ki ne kika kawo mana abin bautan naku? Lallai sarkinku ya karrama mu tunda ya turo kyakkyawan mace ta kawo mana abin bauta abin harin mu." Sai ya ce, "Ke yarinya, mu ki miƙo mana saƙon ki juya." Sai ya ga tana mai wani irin kallo mai cike da tsananin ƙiyayya. Sai Mazgus ya daka mata tsawa ya ce, "Ke yarinya, ko ba saƙo kika zo da shi ba?" A fusace Gimbiya Soyayya ta ce, "Saƙo ne lallai na zo muku da shi. Na zo muku saƙon mutuwa kuma baki ɗayanku sai kun mutu a bisa zunubanku." Ɗan ƙari ai sai dakarun nan 40 suka fusata a lokaci guda kuma a tare suka tara takubba suka kwara ihu suka falfala a guje suna wani ruri. Kayya ai sai ita ma ta rabka ihu a hasale ta kansu suna haɗuwa ta sare kawunan dawakan mutum biyar suka zube a ƙasa. Kafin su tashi tuni ta sada su da ajalinsu. Wani dakari ya kawo mata saƙa ta riga shi ta ɗarge shi a har ƙasa daga shi har dokinsa. A hasale sauran dakaru 34 suka rufe ta suka yi mata sukuri suka riƙa kai mata miyagun sara inda riƙa karewa tana zillewa tana mai da musu martanin bugu da sara. Tabbas wani shegen shine maganin wani shegen, domin tun da yaƙi ya sarƙe masifa ta ƙullu aka yi wani mummunan arangama a ƙarshe aka watse, sai ya rage saura dakaru bakwai kacal a cikin su 40. Gimbiya Soyayya ta kashe 33 inda suka yi mata miyagun raunuka manya-manya. Nan fa aka cigaba da hararan juna, jini na zuba a jikin Soyayya. Ta kwarara ihu ta ce, "Kai tsinannu, da kun ɗauka kun fi ƙarfin kowa ne, lallai ku ba komai ba ne a tarihin jarunta." Ta ɗaga ta ce, "Kuma ko yanzu na tabbatar muku da haka." Maganar ta ƙona musu rai, suka ji kamar ta watsa musu ruwan zafi, suka kasa cewa komai, suka kwarara ihu suka yo kanta. Kawai sai ta yi murmushi ta zaro wata ƙatuwar baka ta sanya kibau guda bakwai a cikin hanzari ta taɓe bakar ta saki a tare kibau ɗin suka tafi suka caki ƙartin nan bakwai. Sai da suka yi sama sannan suka kama da wuta suka ƙone ƙurmus baki ɗaya. Gimbiya Soyayya ta tara raguwan gawawwakin ta ɗora ma dawakai ta koma da su cikin birnin Sik. Lokacin da ta isa cikin birnin sai ta wuce gidan bauta inda jama'arta suka hango ta, sai suka miƙe suka tare ta suna murna. A take aka ƙone wa'annan gawawwaki gami da yi musu tofin alatsi ne. Kayya ai sai kawai aka ji an kwaɗa wani ihu gami da ƙara mai sa rago fita da gudu. Sama ta haɗu ta yi jajawur tamkar za a yi ruwan wuta. Nan fa jama'a suka ruɗe inda aka fara guje-guje ana shigewa cikin gida da jama'a. Jama'ar birnin Sikh sun san masifan da zai faru da su sakamakon shiga cikin gidajen nan da ba su shiga ba, domin suna gama shiga sai gidajen suka kama da wuta game da girgizan ƙasa. Ba shiri jama'a suka yiwo waje suka nufi gurin bauta, amma sun makara. Ai sai aka fara sakin ruwan Aka fara sakin ruwa kamar da bakin ƙwarya. To fa a wannan lokaci ne duk wanda ruwan na ya taɓa sai ya ƙame ƙam ya zama gunki. Sai da ilahirin jama'ar birnin Sik suka zama gumaka, sai tsinanniyar ta bayyana tana sanye da wasu baƙaƙen kaya zirma-zirma da wani kambun zinare a kanta. Tana tafi dakarun mata takwas sun sa ta tsakiya, tana tafiya cikin taƙama da nuna isa. Sarauniya Jiha kenan, tsumma makunsa. Tsumma makunsa cuta, baƙar fura da kar Iblisa, rungum babban motsi mai kamar za ta yi ma yaro riƙa, amma ta wuyansa take nema. Ka ji mai shiga ruwa da rigan yaro don kar nata ya jiƙe. A rangaɗa guda haka take ratsa mutanen da ta zamo gumaka. Ta tunkari farin dutse har ta isa gurin ta miƙa hannu za ta ɗauka, a lokacin ne ta sha mamaki. Lokacin da Sarauniya da Juha ta ji an daka mata tsawa, lokacin ne Sarauniya Juha ta ji an daka mata tsawa yayin da ta miƙa hannu ta ɗauki farin dutse, sai ta sha mamaki, ta kamu da tsananin mamaki. Ba komai ya bata mamaki ba sai da bata tunanin akwai shauran mutum ɗaya a wannan birni wanda bai zama gunki ba. A fusace Sarauniya Juha ta waigo ta ƙare mai ilahirin gumakan da ke iya inda take iya kallo, amma bata ga wani mai motsi ba, sai ta hasala ta kwarara ihu ta yi tsawa tana cewa, wani tsinannen ne yake jin zai ja da iko na? Waye ya bayyana kansa ko in ƙone birnin nan baki ɗaya? Ai sai Gimbiya Suwaida ta amsa ta ce, ni ce Gimbiya Suwaida 'yar mutuwa, lallai ki sani za ki iya ɗaukan abin bautanmu ne kawai bayan kin kashe ni. Tsananin mamaki ya sa Sarauniya Juha ta kasa magana, sai ta ƙura ma Gimbiya Suwaida idanu. Gimbiya sai ta ce, ke tsinanniya, shin kina mamakin yadda na tsira daga kaidinki ne? Ta murmushi ta ce, ai dan ke ma abin halitta ne. Ai dan ke ma abin halitta ne Ubangiji ya baki ƙarfin iko, kike kashe aljannu da mutane, to shine ni ma ya kare ni daga sharrinki. Wayyo! Sarauniya Juha ta tunzura kuma ta hasala, sai ta yi tafi da hannunta. Take wata kujerar zinare ta bayyana, kawai sai ta ɗare bisa kujerar, sannan cikin izza da nuna isa ta kalli Gimbiya Suwaida ta ce, ke ƙaramar jaruma, lallai zan baki dama cikin sa'a guda in har kin iya ɗaukan abin bautanku, to zan karya tsafin da nema jama'arki za su dawo siffansu na asali. Sannan zan bar muku abin bautanku har abada, ba zan ƙara waiwayan nahiyarku ba. Jin haka Gimbiya Suwaida ta kurma ihu ta fita a guje ta tunkari farin dutse. Sarauniya Juha ta yi tsawa, ai sai wasu murɗa-murɗan dakaru su 300 suka bayyana cikin baƙaƙen kaya suka kurara ihu suka yo kan Gimbiya Suwaida. Sai ta fidda wasu ƙananan gatura jajaye ta riƙa rura ihu dandatsi. Lalle Suwaida ta ci sunanta 'yar mutuwa, domin haɗuwan farko tashin farko ta aika mutum 10 lahira, nan fa ya sarƙe. Tabbas dakarun nan zaɓaɓɓu ne a cikin zaɓaɓɓu, domin sun jiga ta Gimbiya Suwaida, sun yayyanke ta, sun mata jina-jina har sai da suka kai ta ƙasa. Amma saboda naci game da juriya da son cika buri, sai ta ƙara miƙewa. Tabbas ta fusata kuma ta hasala, domin a wannan miƙewar da ta yi lissafi ya canza, domin tsananin kisan gilla da Gimbiya Suwaida take mazaje. Sai da Sarauniya Juha ta miƙe cikin mamakin jarumtar Suwaida, inda tana tsaye kuma tana kallon Suwaida ke tsarge dakarun tana sare kawunansu, take taka tsakiyarsu da masifa da bala'i. Sai ga ta kai dab da farin dutse ta miƙa hannu ta ɗauka, sai wanda kare ya soka mata mashi a gadon baya, ta gantsare tare da kwarara ihu, ta juyo tamkar walƙiya ta sauke mai kansa ƙasa. Ta yi wani wawan kora ta sare kan sama da dakaru 60, ta haukace ta riƙa kisa ba lissafi. Ta yi da tsananin masifa kyautan mutuwar da take yi, sai da aka rasa dakaran da zai tunkare ta. Ta kwarara ihu ta miƙa hannuwa ta ɗauki farin dutse ɓat, sai farin dutsen ya ɓace. Mamaki ya kama Gimbiya Suwaida, sai ta ji Sarauniya Juha na ɓarke dariya irin na ƙeta da mugunta. A fusace Gimbiya Suwaida ta juyo, ai sai ta ga farin dutse a hannun Sarauniya Juha tana jujjuya shi, tana babbaka dariya. A fusace Suwaida ta kwarara ihu ta tunkari Sarauniya Juha tana cewa, ke tsinanniya, lallai yau ce ranar mutuwarki, tabbas sai kin mutu. Murɗa-murɗan dakarun matan nan takwas da ke zagaye da Sarauniya Juha sai suka fidda makamai za su afka ma Gimbiya Suwaida. Sai Sarauniya Juha ta ce, a'a, ku ƙyale ta ta iso gare ni, ni ne zan hukunta ta. Suwaida ta iso gaban Sarauniya Juha ta kawo mata sara, kayya, tsinanne tsinanne ne. Ai kam Suwaida ta ƙame. Ai kam Suwaida ta ƙame, komai nata ya daina motsi, sai idanunta kawai ke jujjuyawa. Sarauniya Juha ta fashe da ta ce, da kyau Suwaida, tabbas ke jaruma ce, amma ba za ki iya da iko na ba, domin ni gagara ba dauce kuma Murucin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Sai ta kewaye su ta ce, "Ba zan kashe ki ba, amma zan sanya ki a sama in rataye ki kamar shanya, kuma za ki zauna ne a cikin ƙwai kamar 'yar tsako." Kawai sai Sarauniya Jiha ta shafa ilahirin jikin Gimbiya Suwaida, duk inda ta shafa sai ɓawon ƙwai ya mamaye gurin, tuni ta zamo ƙwai. A daidai nan ne Gimbiya Suwaida ta kalli Sadauki Ashraf, Yarima Baulaki, Jaruma Shamsar, Sadauki Shirak, Yarima Safwan da kuma Madugu Uban da ta ce, "Tunda azzaluma Sarauniya Jiha ta maida ni a cikin ƙwai, ban sake sanin komai ba sai sanda kuka fasa ƙwan kuka ciro ni." Ta zara takobi ta ce, "Tabbas ta yi nasarar raba mu da abin bautanmu, sannan ta yi rantsuwa jama'a ta ba za su taɓa dawowa siffansu ba na asali ba, sai in har zan iya kashe ta." Gimbiya su ta ɗaga murya ta ce, "To ina rantsuwa soyayyar da nake ma al'ummata sai na kashe ta komai rintsi da tsanani." Sadauki Ashraf ya dafa kafaɗan Gimbiya su ya ce, "Baki ɗayan mu muna tare da ke, domin dukkan mu Sarauniya Jiha ta mana illa, ta zalunce mu, kuma sai mun ɗau fansa." Sai ya ɗaga murya ya ce, "Dakarun fansa, za mu ci gaba tafiyan mu zuwa Algeria waki-waki domin mu samu Shajaratul Mubaraka, domin mu ba Zainura magani mu kai ta gaban ɗan uwanta Sadauki Zainur ko ya warke mu tunkari birnin Juha da shi." Suka ci gaba tafiya bisa ingarman dawakansu, inda suka yi ta karo da miyagun halittu, aljannu da mutane, sun yi gumurzu gami da bakin artabu. Sai da suka yi tafiyar kwanaki 60 a dokar daji suna gwabza yaƙi da shaiɗanu suka isa Algeria waki-waki, inda aka kwashi darga kuma an yi arangama da aljannun da ke bauta ma Shajaratul Mubaraka, inda sai da dakarun fansa suka ɗauki tsawon kwanaki 7 suna ɗauki ba daɗi a wannan yanki, sannan suka yi nasarar mallakan ɗan itace Shajaratul Mubaraka. Babu zama balle hutu, tun da bukatansu ta biya sai suka juyo. Sai da suka yi tafiyar kwana 3 babu yaɗa zango, sannan suka sauka a bakin wata ƙorama mai ɗauke da ni'imomi mai yawa, domin akwai itatuwan ni'imarinsu, domin da akwai itatuwan ni'imarinsu ni'ima irin su dabino, mangoro, gwaiba, tufa. Sai Sadauki Ashraf ya umarni da a sauka a wannan kwari domin su ci daga 'ya'yan itacen wannan kwari. Tabbas da sun san masifar da ke kwance a wannan kwari da sun ƙara gaba. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafi Sarauniya Jiha, littafi na 7 wanda Ismail Abdullahi ya rubuta. Ni kuma Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Jama'a, yawan subscribe sannan na alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sauraron littattafanmu da zaran mun ɗora. Yau za a ji littafin wani iri. To gaskiya an samu matsala, littafin ya yanke. Kuma ni ma ina cikin wani halin da ku lura a cikin karatun na za ku dinga jin ina yawan mistake. To sai a yi haƙuri jama'a.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.